G-Fresh ya mayar wa Sadiya zazzafan martani. Kotu ta umarci Rarara ya bayyana a gabanta. Zazzafar rigima ta kaure wadda ba taɓa yin irinta a baya ba tsakanin Abubakar Ibrahim G-Fresh da matarsa Sadiya Haruna, inda aka yi kaca-kaca, aka yi walle-walle, aka yi uwar watsi.
Me ya kawo wannan live?
Sayyada.
Uwarka ce take live ɗin nan dan me cin uwa?
Sayyada.
Ɗan gwailan asara. Ka bar ni in ci kutuma durin uwar wannan mutum. Enough is enough. Shafin ya
Zan saka ki a muting fa.
Za ki iya min wani abu a ganin ki? Kin san waye ni kuwa?
Dan Allah ku yi haƙuri.
To al'amari dai ya hargitse, ya rikice, ya kuma tarwatse tsakanin Sadiya da G-Fresh, domin kuwa ruwan bama-baman baƙaƙen maganganu kawai ake yi a tsakani. Idan wancan ya cililiƙo waccan, sai waccan ma ta cililiƙa wa wancan. Haka dai ake ta wannan yaƙi daga nesa, wato a kafar sadarwa ta TikTok, ba wai yaƙi ne na gaba da gaba ba. A halin yanzu ma dai G-Fresh yana can birnin Lagos, inda ita kuma Sadiya take birnin Kano. Wato dai dukkansu a cikin Najeriya suke, amma ba gari ɗaya ba. Kuma akwai nisan gaske tsakanin Lagos da Kano, don haka wannan yaƙi ne ake yi daga nesa. Idan kuna biye da mu akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, a baya mun kawo muku labarin yadda Sadiya Haruna ta yi wa G-Fresh wankin babban bargo, ta yi masa kaca-kaca, ta yi masa wankin tatas, wankin soso da sabulu. To yanzu dai shi ma G-Fresh ya fito a fusace, ya miro da Sadiya zazzafan martani akan waɗannan munanan zafafan kalamai da ta faɗa a kansa. Amma kafin ku ji martanin G-Fresh, bar ku ji inda Sadiya Haruna ta aika wa G-Fresh gunduma-gunduman ashariya, tamkar dai wadda ta fito daga dangin maguzawa. Duk da ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan mutum ya zagi iyayenka kai kuma baka rama ba, to iyayensa ya zaga. Idan kuma ka rama, to kai ma ka lulluƙa wa naka iyayen, ka ba su kyakkyawan tukwici akan tarbiyyar da suka yi ma. To yanzu dai ga tukwicin Sadiya Haruna zuwa ga iyayenta wanda ta soke shi akan G-Fresh. Kuma Sadiyan ta gaya wa G-Fresh waɗannan munanan kalamai ne a lokacin da ake ƙoƙarin hawowa wani shiri na kai tsaye da ake gabatarwa a TikTok, wato live program, inda Sadiyan take tambayar G-Fresh me ya kawo sa wannan live ɗin da suke yi. Daga nan ta fara lulluƙa masa. Bari dai ku ji.
Me ya kawo wannan live?
Sayyada.
Uwarka ce take live ɗin nan dan me cin uwa?
Sayyada.
Ɗan gwailan asara. Ka bar ni in ci kutuma durin uwar wannan mutum. Enough is enough. Shafin ya
Zan saka ki a muting fa. Kar ki zo ki bata mana da shaɗi. A'a, calm down.
Zan ji haushi ya za ki ce ya turo miki request. Does that mean you pick him?
Eh, to I will never pick him.
Picking din shi? Ya ma
Ke kin san ba zan yi picking ɗin shi ba ai.
Very good. I thought you were going to pick it, my love.
Why would I pick him?
Yawwa, Sayyada.
Just calm down, please.
Ki yadda kawai na gaba, yadda na gaba yayi gaba kawai. Na gaba ya gaba, ki yadda kawai na gaba ya gaba. Kawai a tsaya iya na gaba ya yi gaba.
Ba za ta ɗauko shi ba, Usman Abbas.
Na baya kuma
Ai yau idan ta ɗauko shi, daga yau ni da ita har abadin abada. Ai ta sani she's my love, she's my baby girl, she know what I'm talking. Ta ma isa ta yi min wannan gangancin, sai na maka ta a Federal High Court.
To,
Ba zan ɗauko shi.
in dai Ah, to dama ai ba ma mutun da ba ma zuwa a nan mun zo muna magana da ta shafe mu ne, ba haɗa baya aka zo ba, saboda haka iyayen mu ya mu ne kuma dai abin
Da evidence, duk lokacin da zai muku na yi kaza ya kawo muku evidence.
Wai jagaban yana live a kan ki ba.
Bana ya tashi ba. Ni ba jagaban ba za ki ɗauke shi ba saboda ni taɓa kallon shi a gidan wancan ɗan gwailan asaran. Ba za ki ɗauko jagaban ba.
Yana karanta comment ne wai ya buɗe live a kan ki.
Stay one place jagaban, in kana nan kana nan, in kana can kana can.
Wai ya je ya buɗe live ne a kanki.
Stay one place. To ya ji okay ba oho, ko ya buɗe ko kar ya buɗe, dama na ce ni ba zage ni ba. Baki ma nake yi, zagi man shafawa na ne, I don't fucking care. Amma wannan shugaban yan kwantayan, it is time. Ka fito, na yi fito da kai, ka ajiye location. Ka zo mi in dambe ne, na san zaka dake ni. Amma I'm not scared of you, baka sani ba. Ka
Injiniya
duk inda nake kana bi na.
Injiniya Sadiq ni ya shirye nake.
Ka go to hell with you. Ka je ka samu macen da ta fi ni. Nan zan san ka cika shugaban yan marke. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, irin ku ne ana kashe ku. Mace tana ba ta son ku kuna binta. Ko da yake naka in kwaɗayi ne, kuɗi kake so kuma kwalelanka. Ka gani?
Ka gani kwalelanka.
To wannan dai da kuka ji a cikin wani shiri ne na kai tsaye a TikTok, inda Sadiya ta zazzaga abin da ta zazzaga, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har ma ta hana asalin wadda ta buɗe live ɗin akan kar ta ɗauko G-Fresh. Wato Ƙema Dagas ta hana a ɗauko G-Fresh shi ma ya hau kan live ɗin domin a tattauna tare da shi. To don haka dai G-Fresh shi ma sai ya je kan shafinsa na TikTok ya buɗe nashi live ɗin, inda mabiyansa suka shiga domin a tattauna. Ga kuma abin da ya faru akan wannan live da G-Fresh ya buɗe.
Za ki iya min wani abu a ganin ki? Kin san waye ni kuwa?
Dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
Kin san waye ni?
Wannan al'amarin dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah. Dan girman Allah wannan abun.
Illa
Allah ya haƙuri banda za.
Kin ga Wallahi tafin hannuna kike.
Wallahi ya haƙuri fa, ku yi haƙuri.
A ita Sadiya bai kamata ta shigo tana
Karka, kana ji, in ita mace ne, shi namiji ne, kamar yadda ya ce matarsa ne, ka gane ba, sai ya bar abin, duk abin da za ta yi a matsayinsa na namiji ya haƙuri. Dan girman Allah, dan Annabi.
Amma ita ma bai kamata ba, ita ma ai ba yarinya bace, ita ma ba yarinya karama bace wallahi.
Na san da haka, amma ba za ka haɗa tunanin mace da na namiji ba. A yau ko wasu ne suke ziga ta, to darajar dai mace gidan mijinta kuma aure. Ta ziga wata ta fito ba. Haka duk macen da take waje, in har tana da tunani, ba za ta ziga wata ta fito ba a misali. Amma ni dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah, dan Annabi, wannan abun da ake, dan Allah ku yi haƙuri, ku daina yin sa in public. Duk abin da za ku yi, ku yi settling kanku in private da Allah. Ko menene a rayuwa, ku daina kawo irin wani abun social media, dan girman Allah, dan Allah, Dan Allah.
Mamaki yake ka bani.
Ba na ko kuma wani abu.
Na so ka ɗauko ni Na so ka ɗauko
Duk abin da za ku yi da Allah dan Annabi.
Yaro da kuɗi.
Da lokacin
Yaro da kuɗi zai hukunta da ai ita za ka yi magana gane tunda
Ai ita ne da laifi.
Na ajiye mata voice.
Da daina kawo
Voice ma yanzu na ajiye mata voice. Ka gane? Da rab wa kake da suna?
Shiru ya ƙyale ta, ita ta dawo da wannan sabgos.
Kana ji na da kyau? Duk abin da za a yi a rayuwa, a matsayinka na musulmi, kar ka zamanto me da fushi cikin fushi a rayuwarka ta duniya. Duk abin da za a yi maka, yi haƙuri. Haƙurin zai zame maka wani abu mai amfani a rayuwa.
To Allah dai kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu ta umarci Dauda Kahutu Rarara akan cewa lalle lalle ya tabbatar ya bayyana a gabanta a zama na gaba, dangane da kalaman nan da Rararan ya faɗa akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kotun Majistiri mai lamba 1 da ke zamanta a garin Lafiya, jihar Nasarawa a Najeriya, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Nadabo, kotun ta ci gaba da sauraron ƙarar nan wadda Alhaji Sani Ahmad Zangina ya shigar akan fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara, inda Zangina ke ƙarar Rarara akan cewa ya tayar masa da hankali dangane da kalaman da ya faɗa akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. A zaman kotun da aka yi ne kuma, lauyan wanda ya shigar da ƙara, wato lauyan Zangina mai suna Barista Isa na Laraba, ya roƙi kotun da ta sa a kamo Rarara duk inda yake a gabatar da shi a gabanta, tunda shi da kansa ya ƙi zuwa. Sai dai lauyan Rarara mai suna Barista AI Ma'aji ya roƙi kotun akan ta yi watsi da wannan magana, ta yi fatali da ita. Lauyan Rarara, Barista AI Ma'aji, ya ƙara roƙon kotu akan ta yi watsi da wannan ƙara, inda ya gabatar da wata takarda wadda take nuni akan cewa ita kanta wannan kotun ba ta da hurumi akan sauraron wannan ƙara. Sai dai a ƙarshe kotun ta ki amincewa da magana cewa a je a kamo Rarara a gabatar da shi a gabanta. Amma kuma ta yi umarnin cewa Rararan ya kawo kansa da kansa salin alin, wato ya bayyana a gabanta a zaman kotun da za a yi na gaba. Sannan kotun ta yi watsi da maganar lauyan Rarara wanda yake cewa kotun ba ta da hurumi akan sauraron wannan ƙara har sai Rararan ya bayyana a zaman kotun na gaba. A ƙarshen ƙarshe dai, mai shari'a Maryam Nadabo ta ɗage zaman kotun zuwa 2 ga watan 2, wato watan Fabrairu, a cikin wannan sabuwar shekarar da muke ciki ta 2024, wanda a zaman ne kuma kotun ta buƙaci tabbas Rararan ya tabbatar ya kai kansa da kansa.